Idan muka duba, za mu ga akwai ɓangaren phone camera, akwai wato ainihin experience, akwai kuma wato ainihin speaker, sannan akwai ɓangaren mic, akwai vibration. To duka ne wannan application zai bayyana ma kowace irin matsala ce cikin sauƙi, za ka iya gano ta ta hanyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin tamu, channel yar yayi, wato channel ɗin Jabeery TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A kamar yadda kuka sani, kwana 2 mun ɗan yi shiru, to akwai dalilai ne da suka sanya hakan. To amma ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ok, channel ɗin tamu, kamar yadda kuka sani, tana kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa. Ok, to kai tsaye mun zo muka da wani application wanda zai matuƙar ƙayatar da ku ta hanyar amfani da shi a wayoyinku na Android. A tun title ɗin na bidiyon za ku ga cewa yadda za ka gano kowace irin matsala da take cikin wayarka, ko in ce take cikin waya ta Android, cikin sauƙi. Kamar yadda kuka sani, mukan iya zuwa kasuwa domin mu siyo waya, har ta kai mukan iya sayan wannan waya ɗin a wajen wanda ba mu sani ba. Wanda dalilin haka mukan iya sayo waya wacce take mai kyau ko kuma akasin haka. Kuma mutane sukan iya amfani da wannan damar su ganin cewa baka san su ba, baka san a ina suke ba, sai su saida ma da waya da bata da kyau. To sakamakon haka, a yanda ka zo babu yanda za ka maida masa, saboda baka san shi ba, baka san a ina yake ba, sai dai ka haƙura da wannan waya ɗin. To wannan application zai taimaka ma wajen gano kowace irin matsala ce da ke cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ko kuma ka sai abin da ba shi da kyau ba. A kamar yadda muka saba, zan samu muku link ɗinsa a description wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kai ka zuwa cikin wani website da aka yi rubutu da yare na Turanci, wanda daga bisani a ciki zaka ga wajen da aka ce ma "download app", wanda kana tabawa zai kai ka yanda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi. Bayan mun ɗauko shi a cikin wayar mu, kai tsaye za mu zo mu duba shi kamar haka da kuke gani. Wannan ita ce fuska ta application ɗin kamar haka da kuke gani wannan. To sai mu buɗe shi kamar haka. Bayan mun buɗe shi, wannan ita ce splash screen da zai kawo ma a cikin wannan wato ainihin application ɗin. To sai mu jira shi ya buɗe kamar haka da kuke gani. Ok, to bayan ya zo nan, sai mu taɓa wajen da aka sanya allow domin mu ba shi dama. Sai mu taɓa allow, sai mu ci gaba da taɓawa har sai ya gama, zai buɗe da mu zuwa cikin fuskar wato kamar haka. Na farko, hanyoyin da zaka gano matsalolin waɗannan da kuke gani duka jerin matsaloli ne da suke cikin waya ta Android, wanda ko da ɗaya a cikinsu idan ya aka ce babu ita, yana nuna cewa wannan waya ɗin tana da matsala kamar haka da kuke gani. Da gaske akwai wifi, akwai data call, akwai Bluetooth, akwai GPS, akwai light sensor, akwai kuma wato ainihin charger, sai flash, akwai vibration da dai kamar haka da kuke gani. To yanzu misali, ina so idan zan sayi waya na tabbatar da cewa screen ɗinta yana yi ba tare da matsala ba misali, ko kuma in ce ina so in tabbatar da cewa duk inda aka taba a jikin wayar yana aiki. To ya zan yi na gane? To a nan wajen ga wajen da aka sanya wato ainihin multiple touch a daidai nan wajen. To sai mu mazge shi kamar haka. Muna tabawa zai nuna mana mu taba wannan wajen guda biyu da yatsu guda biyu akan screen ɗin, domin ta haka zai tabbatar mana da cewa wannan waya ɗin tana da matsala ta fuskar screen ɗinta, touching screen kenan kamar haka. To sai mu taɓa da yatsu guda biyu kamar haka. Muna taɓawa, kun ga ya nuna mana cewa wannan wayar ba ta da matsala ta ɓangaren screen. Sannan idan muka zo ɓangaren LCD kamar haka, misali, bari in koma baya. Ko kuma kafin mu je can, sai mu zo mu taɓa idan wayar tana da fingerprint, wato thumbprint kenan, sai mu taɓa nan wajen kamar haka. Duk wata matsaloli dai anan zaka bi su ɗaya bayan ɗaya. Za ta ce ka sanya hannu a daidai nan wajen kamar haka. Shi ma kun ga ta ce mana wannan wayar ba ta da matsala ɓangaren touching screen kenan. To yanzu misali idan muka koma nan wajen kuma, zai nuna mana ɓangaren glass da yake kan wayar, shi ma yana da matsala ko kuma nan kenan, gashi kamar haka. Sannan akwai ɓangaren volume, akwai ɓangaren voice call, akwai ɓangaren camera. Dukkanin su dai duk wata matsaloli da suke cikin waya za su baka dama a nan wajen ka yi testing ɗinsa, wanda da zarar idan akwai matsala, maimakon su kaga sun sama blue ɗin nan na wato ainihin tick na good kenan, sai dai kaga sun sama cancel. To wannan yana nuna cewa wannan wayar taka tana da matsala ta wannan wajen. To kai tsaye duk wayar da zaka saya a kasuwa, kana damar da zaka iya amfani da wannan application ɗin, zai fito ma da dukkanin wata matsala take damun waya a cikin wato ainihin sauƙi ba tare da ka sayo waya mara kyau ba. Na haka ina fata za ku sauke wannan application ɗin, ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta like domin kasancewa da mu a cikin channel ɗin. Ok, to nagode.